Alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa a cikin sabon shirin da zamu dinga tattaunawa akan abin da ya shafi ƙananan hukumomi kai tsaye ta wannan kafa ta Times TV Grassroots. Gidan rediyo ne da muka samar da shi don tattaunawa akan abubuwan da suka shafi al'umma tun daga ƙasa. Muna nufin ƙananan hukumomi. Tarayyar Najeriya tana da ƙananan hukumomi 774, wanda su ne suke a yanki guda shida na inda ka fara daga kudu maso kudu, kudu maso yamma, kudu maso gabas, a arewa ta tsakiya, arewa ta yamma, sannan da arewa maso gabas. Dukkanin maganan da muke, ƙananan hukumomi su ne ginshiƙin ci gaba. Duk lokacin da ƙananan hukumomi suka lalace, yana nufin cewa al'umma ta lalace, yana nufin shugabancin ƙananan hukumomi. Daga lokacin da shugabancin ƙananan hukumomi ba a sa mutane ingantattu, a musamman 'yan majalisar jiha daga ta tarayya masu wakiltar ƙananan hukumomin da shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli, to daga nan fa shugabanci ya lalace. Da lokacin da shugabanci ya lalace kuma, al'umma za su shiga ɗawainiya kala-kala. Abu ne da muka sani, ana zargin ƙananan hukumomi da yin ɓanna a matakai daban-daban lokacin da suke tasarrafi da kuɗin al'umma, har ma a lokacin da kuɗi 'yan ƙalilan ne suke shiga hannunsu. To a wannan lokaci kuma sai ga shi a katsam an yi ƙoƙarin samar da 'yancin cin gashin ƙananan hukumomi, wanda aka daɗe ana ƙoƙarin yi, amma abin bai yiwu ba saboda rashin dabaru na shugabancin da suka yi a baya. Amma wannan shugabanci na Alhaji Bola Ahmed Tinubu, da yake shi mutum ne da ya saba da aiki da kotu, mafi yawan gwamnonin da ya samu ma lokacin da yana jagorantar jam'iyyar AC da ACN a shiyar kudu maso yamma, ya same su ne ta hanyar kotu. Yanzu ya amfani da babban kotun koli ya nemo wa ƙananan hukumomi 'yancin kansu ba tare da bin wannan matakan na majalisu ba, inda gwamnoni suke tada al'amarin. To yanzu ƙalubale babba shine kotun ta ce kada a ba kowace ƙaramar hukuma kuɗinta sai wadda take da zaɓaɓɓun shugabanni. To al'umma ƙananan hukumomi, ku ne a ƙasa, ku kuke shan wahala, ku ne talauci yawa ya addabe ku, to kuma ku ne ake amfani da ku in zaɓuka sun zo a ba ku kuɗi kalilan ku jefa wa ne, ko dan unguwa, ko dan sanayya, ko dan wane ana tsammanin zai ba da kayan aiki. To za a baka kayan aiki ɗan lokaci kaɗan, amma kuma za ka shiga zama cikin wahala. Yanzu ka duba yadda shinkafa ta yi tsada, ka duba wahalar man fetur ɗin nan, ka duba sauran al'amura, ka duba, ka duba, ka duba, ka duba. Yan majalisar tarayyar nan da aka aika sun yi gom da su ake komai, sun isa mai da hankali yadda za a samo wa mutanensu waraka. To yanzu yadda za a yi zaɓen ƙananan hukumomi musamman a jihar Kano, ina roƙon al'ummomin jihar Kano daga ƙananan hukumomi 44 su tsaya su tsefe, su tsaya su tsefe, su tsaya su tsefe. Idan ka je ka zaɓi na banza a matsayin shugaban ƙaramar hukumanka, a matsayin kansilanka, to yanzu kuɗi kai tsaye za su dinga zuwa hannun ƙananan hukumomi. Jiha ba ta da ta'ammali da wannan kuɗin, tunda mun san a 'yan lokutan nan gwamnatin jihar Kano ta yi alƙawarin za ta ba ƙananan hukumomi kuɗinsu, amma da ta zo ita ma sai ta ci gaba da abin da gwamnatin baya ta yi. Ba ina faɗin wannan ba ne don wani abu, a ina faɗin wannan don soyayya ne, kuma ita ce gaskiya. So na gaskiya shine ka gaya ma wanda kake so gaskiya, ko da za ta yi masa daɗi ko ba za ta yi masa daɗi ba. Ni masoyin gwamnatin jihar Kano ne, kuma na ba da iya gudunmuwa daidai dawo gwargwadon gudunmuwa, amma ina kishin al'umma, kuma ina so ne raddul mazalim, ina so in fidda gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Yusuf daga azabar lahira. Azabar lahira shine in bai cika alƙawarin da ya ba. Ƙananan hukumomin na an gaya mun in kuɗaɗen da ake ba su ba su taka kara sun karya ba, an ce ko biliyan 9 9 ne ake ba su daga cikin ƙananan hukumomi. Na samu labarin ko kuma na sani ƙaramar hukuma ta lasu kuɗin da ta karɓa ta ɗan batta ya kai kusan miliyan 300 da wani abu, amma an bata miliyan 9. Saboda Allah, miliyan 9 mai zata? To yanzu ga magana fidda shugabanni na. Kai wa Allah, kai wa Annabi, jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ka ji tsoron Allah, ka san za ka haɗu da Allah. Allah ne kuma ya baka wannan damar, ba don ka fi kowa ba, ba don ka fi kowa wayo ba, ba don ka fi kowa ilimi a jihar Kano ba. Allah ya mallaka maka zukatan al'ummar jihar Kano. To kai musu zaɓi na gari wajen shugabancin ƙananan hukumomi nan. In ba kai ba, sai Allah ya tambaye ka. Ina ƙaunar ka iya ƙauna, amma wallahi ba zan iya gaya ma gaskiya ba, ranka daɗe Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, domin na fi kishin jihar Kano da kanka. Ko ba kai gobe, jihar Kano za ta ci gaba da wanzuwa. So ina roƙon mutanen ƙaramar hukumomin ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano, ku tsaya ku zaɓi wani mutum na gari. Ku kuma wanda aka zaɓa, ku kiyaye, ku san amana ce Allah ya ba ku. Dukiyar da za ta shiga hannun kar ku ba kowa, ba kwamishinan ƙananan hukumomi, kowa ya ce a ɗebi dukiyar wani waje a baya, kada ka bayar. Ƙoƙari ake ma yanzu a mai da shugabancin ƙananan hukumomin shekara ko 4.
Har gwamna ba zai iya maka ba, za ka iya masa ba. Ta ƙari maganar jam'iyya ce. Wata jam'iyya ba ta tsaye da kai ba, in kana da jama'a, kana da kyakkyawan mu'amala, kana da yin aiki, za ka tafi jam'iyyar, za ka ci zaɓen ka. Kuma burinmu shine ma daga ƙarshe ya kasance INEC ce take wannan zaɓen na ƙananan hukumomi. To, ku ci gaba da kasancewa da gidan tashar rediyon Time Base Africa Grassroots. Za ta dinga ɗauko abubuwan da suka shafi yankunan karkara, muna tattaunawa a kai da ƙwararru da masana da kuma da nufin kawo maslaha akan abin da ya shafi mulki tun daga tushe. Bisalam.